Yau maraice ne na Alhamis wanda ya dace da 18 ga watan Ramadanin, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445 a gidan miladiya. Yau muna 28 ga watan uku a wannan shekara ta 2024. Jiya karatu ya kai mu har zuwa aya ta 58 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Zariyat. Faɗin Allah ta'ala: inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Lalle Allah shine ar-razzaqu, mai azurtawa. Malaman musulunci suka ce azurtawa da Allah ke yi ita ce shi ne ya halicci masu arzikin, sannan ya azurta su, sannan duka arzikin nasu wurin shi ke komawa daga ƙarshe, domin shi ne zai gaji ƙasa da abin da ke cikinta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ya sa ya siffantu da wannan siffa ta zil quwwatil matin, ma'abuci ƙarfi ne mai tsananin gaske ko arziki mai ƙarfin gaske. Da haka ne malaman musulunci suka ce duk yanayin yadda kake so, to kana da buƙata a wurin shi subhanahu wa ta'ala, tunda a nan ya ambata kanshi a matsayin zulkuwatil matin. To a wani wurin ya ce: ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, dukkan kuma buƙata ne a wurin Allah, sannan shi Allah shine al-ghani, wadataccen da wadatar shi fatara ba ta taɓa gabatar ta ba, sannan kuma ba za ta ƙara biyowa bayan wadatar shi ba, wanda babu wani wanda yake siffantuwa da wadata ba ce ka samu gabanin wadatan fatara ce, sannan kuma fataran za ta ƙara dawowa daga baya ta ƙara rufe mai ƙofa. Wannan dole ne kawai, dole sai an samu haka. Suka ce to haka arzikin Allah da ya ce ar-razzaqu nan, shi wannan razzaqu a karan farko suna ne na Allah, sannan siffar shi ce. Mun gane? To tun da ya zama sunan shi ar-razzaqu kuma siffa ne, suka ce to siffan ya kasance yarzuqu wa raziqu, Allah yana azurtawa, sannan kamar yadda ya azurta a baya, to haka kuma zai ci gaba da azurtawa nan gaba. Saboda ita kanta wannan siffan da sunan dacin ar-razzaqu ne, yanzu ma ar-razzaqu ne, nan gaba ma Allah ar-razzaqu ne. Bayan da za a yi a ce wani mutum shi ar-razzaqu ne kafin a ce mai mai arziki, sai kafin a faɗi mai wannan sunan da zai zama talaka ne mabukaci. Yanzu da yake mai arziki zai kuma koma zai zama wannan siffan ba ta a gare shi. Malaman tafsiri suka ce ko kuma ya kasance ar-razzaqu ne a wata fuskar, amma al-faqiru ne kuma ta wata fuskar. Wadatacce ne a mene? Dukiya, amma kila bai da wadata a wani ɓangare, kila na 'ya'ya, kila na ilimi, kila na lafiyan gangan jiki. To sai kaga Ubangiji ta'ala shi a dukkan kowane ɓangare shi ar-razzaqu ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine suka ce to tunda Allah ya ce shine ar-razzaqu, a can ya ce shine al-ghani, to abin da ake so mu lura da shi lokacin da zaka mu'amalance shi wajen nema a wurin shi, tunda kai faƙiri ne, daga dangantakan faƙirancinka, lafiya ne, ilimi ne, ɗaukaka ne, wadata ne, wani abu da kake da buƙata, to kuɗin shi ne Allah ce antumul fuqara'u ila Allah, kuma buƙata ne wurin shi, wallahu huwal ganiyul hamid. Sai malaman musulunci suka ce a yanayin buƙatar mu zuwa wajen Ubangiji ta'ala lokacin da za mu miƙa ta, to akwai shuruɗun wa adabun, akwai sharuɗoɗi, akwai ladubba wanda ake so mu cika a lokacin da muke da buƙata wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce fa'alal Abdul muslim mulazimu hadha al-ibada ash-sharifatu al-mahfuza bi shuruɗi du'a'i wa adabi. Lalle ana son bawa musulmi ya lizimci wannan ibada maɗaukakiya, ita ce addu'a mahfuzatun, wadda take tsararra ce, wanda an riga an ba ta kiyayewa, bi shuruɗin, da wasu sharɗoɗi, wa adabin, da wasu ladubba.
Wa jami'u hadhihi shurut wal adab, malam ya ce dukkanin waɗannan sharuɗoɗi da ladubba, malam ya ce ishtamalat alaiha al-ayatani, aya biyu a Qur'ani suka tattara waɗannan abin da ake so kai musulmi in za ka kai buƙatar ka zuwa wurin Allah, to ga abin da ake so kai. Tamkar misalin da kai ka gama makaranta, graduate ne, za ka yi nemi aiki. Kowane wuri akwai yadda ake rubuta mode of applications ɗinsu, mun gane? To yanzu nan za mu faɗi application ɗin addu'a zuwa ga Allah. A kiyaye a tsara application ɗin yadda yake. A ma'aikatu da yawa aka rubuta musu application bayan da suke so ba, suna ganin shi kawai rejected ne ma, ba sai sun duba ba ko. To akwai wasu addu'o'in haka suke a wurin Allah, suna zuwa wurin shi ba su cika ka'idoji ba, kawai mardudun, za a watsi da su. Malam ya ce waɗannan ayoyin duk cikansu sun zo a cikin Suratul A'raf ne, aya ta 55 da aya ta 56. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah ya ce ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku, ku kai buƙatar ku gaba gare shi, tadarruan, ta yadda lokacin da kuke roƙon shi to kun kaskantar da kanku. Ba roƙo ne za ka yi ba kamar kana roƙon sa'an ka bani. Kaga wannan lokacin da kake roƙon sa'anka yana da zaɓi ko bai da shi, kawai kai dai ka ce ya baka, dole kuma ya baka. To ba haka ake roƙon Allah ba. A'a, tadarru'an, kuna masu ƙanƙan da kanku. Kun san akwai ƙasƙantar da kai, akwai kuma ƙanƙan da kai. To a nan gurin ku ƙanƙan da kanku ne, watan ka ɗauki kanka kana ƙasa, kai ƙarami ne. Yanzu ba wai kana da wata iko ba ne ko wata masuliya akan abin da kake roƙo, a'a, fata kake yi, kana magiya a baka, shine tadarru'an kenan. Wa khufyatan, sannan a lokacin da ka kankan da kanka din, wa khufiya, ka sa ma kanka jin tsoro ko za ka faɗi wani abin da za a hana ka abin da kake roƙo, shine wa khufiya, ya kasance kana tare da tsoro, kar ka je kai azarbaɓi kuma a hana ka wannan abu. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Ubangiji ta'ala baya son yan ta'adda masu wuce gona da iri, masu yin addu'a ba a inda ya kamata a yi ta. Misali akan haka, na taɓa halartar wata jana'iza. Da aka gama saka wannan janaza a cikin kabari, sai aka ce wani alaga mutum malam, to ai mata addu'a. Sai ya ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairun. Dan Allah, wannan addu'an ta dace da mamaci?
No.
Me take cewa addu'a? Rabbana anzil alaina ma'idatan, Allah ka saukan mana da kabakin shinkafa daga sama. Malamin nan me yake nuna ya lamarin ne? Ko gane ba? Kamar ku gane ba. Girki bai ke yake da buƙata. San ma bai yake so ya ja.
Ba zan ce amin ba.
Me na ma'idatan minas sama?
Bai sani ba.
Takuna lana idan li awwalina wa ayatan minka warzuqna. Me zai amfani mamaci wannan addu'a?
Amma bai san fasarar ta ba.
Na?
Ya karanta bai san fasarar ba.
Malam ba aka ce alga. An yi ba idlaƙin ni shi abin da nake kallo kenan, an yi idlaƙin kalmar malam a kan shi anya. Shi kuma wani a wurin an san gaisuwa ne, sai aka ce an sun zo gaisuwa, aka ce to malam a cika mana da addu'a. Sai ya ce wa qalar ka bufiya bismillahi ma jariha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim. Wannan addu'a duk Allah ka duba ta. Bismillahi majariha wa mursaha. Addu'an da Allah ya ce ma annabi Nuhu in zai tuka jirgin shi ya faɗe ta, shi ya ja ba. Wannan addu'an ta dace da mamaci? To kaga ba munasaba kenan. Ba yadda za Allah ya shi wannan addu'an. To yana daga ciki gaskiya. Kamar kai ne ɗalibi ne, makaranta kake yi. Addu'ar da za ka yi ma Allah shine ya baka ilimi mai amfani, ya baka ikon cin jarabawa. Ko ba haka ba? Sai ka zo kana cewa rabbi arzuqni zawjatan salihah. Ka ina baka kama hanyar da za a taimake ka ba, ga matsalar da kake ciki ka kama wata. To shine malam ya ce dole sai an kula da wannan. Wannan shi ake ce ma ta'addanci a cikin addu'a.
Wato mutum ya roƙi wani abu wanda abun kwata-kwata bai dace da munasabar abin da halin da yake ciki ba. Mu yanzu a Najeriya halin da muke ciki, me za mu roƙi Allah?
Sauƙin rayuwa.
Ya kawo mana ɗaukin sauƙin rayuwa, zaman lafiya, ko ba haka ba?
Shi ne.
Shine ya azurta mu. Amma yanzu misali kawai sai ka zo kana roƙon Ubangiji ta'ala a irin wannan lokacin da waɗannan abubuwan su suka bayyana, sai kana roƙon Allah, Allah ka tabbatar da mu a halin da muke ciki. Yaya? Dan Allah da za ka ji mai wannan addu'a, yaya?
Jihadi.
Dole za ka ɗan tsaya ka ɗan mai ƙarin bayani ko da da baki ne kuwa. Wani ma ƙila ba zai tsaya da bakin kaɗai ba.
Allah ya kuwa.
Yana daga cikin ta'addanci a cikin addu'a mutum ya riƙa roƙon abin da gaba ɗaya kuma a yanayin yadda Allah ya saba ɗabi'antan ɗan adam, to ba a haka yake ba shi ba. Yanzu kamar misali gwauro ne ba mata ce, Allah ka bani ɗa daga sama. Kaga addu'an ta ci karo da yanayin yadda Allah ya saba ba da irin waɗannan abubuwan. To ba za ka roƙi Allah akan haka ba, shi ma wannan ta'addanci ne. To irin waɗannan shine Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ard. Kada ku je ku ta yaɗa barna fil ardi a ban ƙasa ba'da islahiha, bayan Allah ya inganta ta. Suka ce munasabar wannan ayan da abin da ya shafi addu'a shine kar a karɓi addu'anka Allah ya biya ma buƙata, sai ya kasance daga ƙarshe kuma kai amfani da wannan daman wajen yaɗa barna a ban ƙasa. Dan za ka ga wani za a bashi abin bayan ya roƙa, mamadin godiya sai ma Allah butulci. To shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu, ko roƙi Allah khawfan wa tama'a, kuna masu tsoro tattare da abin da kuke tinkara na abin da kuke so ya biya muku, wa tama'an, sannan kuna sa rai shi din mai biya ne kuma zai biya muku. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle rahamar Allah, ɗaukin shi da jin kai da kawo muku abin da kuke da buƙata, qaribun, yana nan gab kurkusa, minal muhsinin, da masu kyautata ma Allah bauta da kuma yin addu'a. Mun gane kenan ashe da za mu zama muhsinai, to inna rahmatallahi qaribun minna. Jama'a mun gane, yana daga cikin kyautata ma Allah ibada shine ya kasance tafarraga bil ibada.
Da kyau ma.
Kawai ka ware wani lokaci na musamman kawai za ka roƙi Allah ne a daidai wannan lokacin, musamman gobe in Allah ya kai mu juma'a, daga bullowar rana zuwa faɗuwarta. Ba haka nake so in ce ba, musamman gobe juma'a ko daren yau daren ta ne, tun daga faɗuwar rana har zuwa hudowar ranar gobe da faɗuwanta, duk lokuta ne masu tsada. Yau a cikin daren nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya fi kwaɗaitarwa shine a yawaita mai salati, a yawaita mai salati. Ka zauna ka tsaftace jikinka, ka fuskanci alƙibla, ɗauki wuridin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ƙabiyoyi da yawa da suka faru a irin wannan matakin. Wani mutum a zamanin al'imamu Abu Hanifa, Allah ya ji kanshi, mutumin an yi shari'an shi a irin wannan yini ne na Alhamis a gaban wani alƙali, ana bin shi dukiya ce da ta kai dirhami 2,500. Lokacin da aka zo aka ce to ga korafin da ake a gaban kotu, kaji? Ya ce e. Ka fahimci abin da aka karanta? Ya ce e. Gaskiya ne koko da gyara? Ya ce wannan abu gaskiya ne. Ina kuɗi? Ya ce ba su kuma ba dalilin su. Ya ce to za ka je ko kai zaman wannan kuɗin a gidan gyaran hali, ko an ce gwamnati ta canza sunan ko, to in shi gidan gyaran hali zai je ya zama waɗannan adadin kuɗin. Ce to akaram kallahu, mai girma mai shari'a, a bani dama in je in yi sallama da iyalina, domin ban san yanayin yadda rayuwa za ta kasance ba, ko in dawo in same ta ko kuma rai halin shi, tunda shekaru ne aka ɗiban mai na waɗannan kuɗaɗen. Sai ce to waye zai tsaya maka a ba shi kai beli sai ka je a dawo? Sai ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alƙali da kotu ya kai shi ya tsit, shi ne kake nufi?
Ce Annabi Muhammad yanzu kuma ba shi raye, yana can a cikin kushewar shi, me kake nufi? Ya ce abin da nake nufi, in ban dawo ba to kar Allah ya tada ni ƙarƙashin inuwar shi ranar kiyama. To shi kenan, ka yi babban magana kuwa, ka je mun baka belinka alfarmar Annabi Muhammadu. Mutumin nan ya tafi gida, ya je ya faɗi ma iyalinsa, ta ce ya aka yi mai gida? Ya ce kin ji abin da ya faru. Ya aka yi ka dawo? Ce kin ji alfarman Annabi Muhammadu muka shiga. Ta ce to ko yau a daren nan ni da kai ba za mu rintsa ba, sai mun cika daren nan da salatin manzon Allah. Rintsau ba za mu ba. Suka dinga salati, suka dinga salati har safiya yayi. Suka yi ban kwana da ita, ce to zan tafi, idan Allah ya sa rai halinsa ki je ki aure, idan rai bai halin shi ba, in Allah ya sa na dawo shi ke. Kina ga za ki koma gidanku ko za ki zauna nan? Suka gama wannan tattaunawa, ya fito ya tinkari kotu, ya je ya shiga kotun alƙali, ya je ya tarar da shi ake jira ya dawo kafin sabbin shari'o'i a fara yanke tashi ya tafi gidan kaso tukunna. Yana zuwa ya zauna a cikin kotu, ya ga a gaban teburin alkali a gefe guda ga wata jakana. Ana nan shi wannan attajiri mai bin shi wannan kuɗi bai iso ba, aka yi jigun-jigun ana jiran zuwan attajiri, sai ga yi can ya shigo, ya zo sai aka ga ya shigo shi ma da wata jaka, ya iso gaban alkali ya aje akan teburin alkali, ya koma ya zauna, aka kira shari'a. Yau abin da za a fara tattauna shari'an wani akan an ba da belin shi alfarman manzan Allah. To ya dawo, yanzu za a saurari alkali. Alkali ya tutu, jiya mun yi shari'a kuma mun yanke hukunci, amma akwai wasu maganganu da suka biyo baya, za mu ƙara koma ma shari'a, a ɗauko wannan fayil. Aka ɗauko fayil aka kakkaɓe. Ya ce daren jiya na saba sabona ne in ma manzan Allah salati, ido na tarin jaye ni ban samu na yi ba, na yi bacci. To amma ne mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a mamadin rasa salatin da na yi, in ɗauko dirhami 2,500 in ba wannan talakan sadaka, ya biya bashin da ake bin shi wanda zai sa a kai shi gidan kaso, shi ne zai cike mun makwafin salatin da na rasa a daren jiya. Sai attajiri ya ce akaramukallahu, ina da magana. Wannan jakar da na aje akan teburinka, abin da ya faru da kai shi ya faru da ni, ni ma abin da na gani kenan, a haɗa masa. Shi da ake bi na dirhami 2,500, gashi an biya mai ko, gashi kuma ya ƙara samun wasu ko. Attajirin ya ce da naka da ka zo da shi akaramukallahu da na wanda a haɗa masa, albarkar me yi wannan salatin manzan Allah. Wallahi cikin daren nan ka samu sallayan ka ware wuri, ka duka wuri, abinda ka tasa za ka sani cikin addu'o'in alkhairi, za ka ce an yi wannan. Wannan abun ba wai wai ba ne da zato, a'a mujarrad ne kawai. Kai salatin Ibrahimiyya, duk wata salati da ake cewa wai ana gani, ƙyale ganin nasu na malaman, ƙyale ta, cewa suka yi arafna kaifa nusallimu alaik, mu mun sanya muke sallama a kanka, amma wa kaifa nusalli alaika, ma'aikin Allah ya zai maka salati. Aka ce fa sakata hunayatan, sai ya ɗan yi shiru tukunna. Qulu, ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shikenan, kai ta maimaita wannan salatin, ka ga abin da Allah zai maka a rayuwanka da kai da iyalinka da 'ya'ya da 'yan uwa da abokan arziki. To jama'a, wannan yana daga ciki. Sannan kuma sinadarin an san addu'a dama Yana daga ciki a karon farko ka fara gabatar da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Jama'ar musulmi, wallahi akwai wani abu wanda ya kamata mu talakawa mu gane, mu ƙara koma ga Allah, wallahi Allah sai mana ɗauki, musamman a waɗannan kwanukan masu tsada. Zuwa masallacin juma'a da wuri a sa'an farko yana da daraja, yana da kima, yana da lada. Sa'a farko shine tun ƙarfe 9 safe ka taho masallaci, ba abin da ya kawo ka yi sallar juma'a, ka kashe wayanka ko ka barta a gida. Allah ka fuskanta ranga-ranga kai tsaye, ka zo ka zauna a wurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka zo daga gida ka tako a kafa, kafarka ta dama da ka taka ana rubuta maka ladan wanda ya shekara yana ƙiyamun laili, ya shekara yana azumin tatawu'i na nafila, ya shekara yana ba da sadaka. Haka ake rubuta maka. Wannan kafar ta hagu ana kankare maka kusakurai, ana kankare maka zunubai. Haka za ka zo. A kafa ake so a taho ka zo masallaci fi sa'atin ula, a lokacin farko. Ita fa ranar juma'a inda za ka zo bayan liman ya hau kan mimbari, list ɗin da mala'iku Allah ya aiko su ɗauka ba ka a ciki ba. Wannan juma'an za a kai ma Allah baka shiga cikin wanda suka halarce ta ba. Amma sai dai kawai Allah ba zai sa a tuhume ka ba kai sallar juma'a ba. Fendit ne. Ka yi ta amma ba ladanta. Mun gane duk wanda yake bari liman ya hau mimbari ke zuwa masallaci fendit ne shi. Bai da ladan juma'a, bai da ita kwata-kwata. Ko an duba ba za a ganta ba a takardun ayyukan shi, saboda wannan attendance na mala'iku bai shiga ciki ba wallahi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce liman na shigowa ya hau mimbari, mala'iku kawai za su tattara wannan takardu nasu su ma su rufe su zo su sahu yastami'una dhikra. Saboda haka ka zo masallaci min sa'atil ula, sa'a farko, ka zo ka samu sahun gaba ka zauna. Manzon Allah ya ce sahu na ɗaya da sahu na biyu mala'iku suna nemo musu gafaran Allah, kuma Allah zai gafarta musu. Sahabbai suka ce annabi hada da na uku. Ya ƙara cewa sahu na ɗaya da na biyu, suka ce annabi ka sa na uku. Annabi ya ƙara cewa sahu na ɗaya da na biyu, suka ce, ya ce to da na uku. Kaga wannan ne da suka shiga sunan sannan aka sa wancan. To ka kusanci wannan alkhairi. Imam fahimta babban al'amari. In kana so ka zama mutumin kirki, ka kama da mutanen kirkin da suka gabata, farko ka fara ka sa garinka a cikin addu'a. Sa garinka, ba shi kanan muke ba, ka sa shi cikin addu'a, ka ambata ma Allah wannan gari shika na kawo kukanmu gare ka, matsalar da take cikin garin Allah ka yayi mana. Wanda suke da sanadiyya akan rikicewan matsalolin, Ubangiji ta'ala kau mana da su gefe, sa su ƙarƙashin ƙasa suna can dan bayan ka su ci gaba da ingantacciyar rayuwa. Za ka ga abin da Allah zai, ka ga abin da Allah zai sanya ƙaramar hukuma, sanya jiha, sanya ƙasa. Wallahi mai wannan a juma'an nan mai zuwa, juma'a mai zuwa mu ƙara yi, wallahi sai kun ga abin da Allah zai. Ubangiji subhanahu wata'ala yana kallon suwaye nagartattun bayi ne, ya karɓa bukatun sauran gaba ɗaya. Ba dole sai mun yi umumi mun yi duka ba, saboda wasu duk yadda za a faɗa abu hankalinsu bai kama ba ballantana su. Ina Muhammad bin wane Munkadir, mutanen garinsu sai da suka yi bakwai biyu suna zuwa roƙon ruwa, Allah bai karɓa ba, bai yadda ba, bai saurara musu ba. Muhammad bin Munkadir ya saka goshi kasa ya ce Allah, in har ibadar da nake an san ta kake, ni ina daga cikin bayinka wanda kake saurare. Allah na kawo kukan matsalar garinmu, Ubangiji ta'ala ka warware mana. Bai daga goshin ba face sama ta ke ce da ruwa. Bai daga goshin ba. Ka sani ko kai ne irin haka kai magarin shi ka Allah ya yi mata matsaloli, ya yi na karamar hukumar jihar da ƙasar baki ɗaya, amma ba kai bayi ko ba haka ba ne? Saboda haka ni ina kira mu ji tsoron Allah, mu fara yi daga gobe.
Kai sammakon zuwa masallaci saboda ka dace da waccan garaɓasa, sannan ka kusanci Ubangiji ta'ala zai kusance ka. Ka faɗi mai bukatunka da sauran bukatun jama'a, wallahi Allah zai saurara. Me yi wannan a cikin waɗannan kwanuka masu tsada, ballantana Juma'a mai zuwa 27 ga wata ne. Rana ce mai tsadan gaske wanda duk yadda aka yi aka ƙara ma juna sani a cikin malamai, wannan ce aka fi tabbatarwa ko riwayoyi suka fi yawa a kanta na Lailatul Qadr. Saboda haka jama'a kan mi wasa, wallahi ko wani mu nan gurin yana da buƙata. To saka buƙatar waninka a cikin addu'arka shine zai sa taka bukatan ta bi. Jama'a mun gane? Saboda haka jama'ar musulmi, gaskiyar magana ina kwaɗaita mana wannan, mu dage, wallahi za mu ga sauyi daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Idan ba mu canza ba mun yi hakan, Allah ba zai canza mana ba. Amma wallahi da za mu yi hakan ko za mu ga ɗauki daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Dan Ubangiji ta'ala inna rahmatallahi ya ce qaribun. To jama'a abubuwan da yawa, amma wannan matashiyan da haskakawan ina fata ya zama mana fitilla, ya kasance mun kirko da hakan, mun kusanci Ubangijinmu subhanahu wata'ala, mu zama nagartattun bayin Allah, halifofin shi a ban ƙasa wanda yake maraba da zuwan. Kar mu zama bayin da ranar da za mu bar wannan filin ita ce duniya, to ba ma bakat alaihim sama wa ma kanu wal ardu wa ma kanu. Akwai wasu bayin da a ran da suka mutu da sama da ƙasa wallahi tallahi gaba ɗaya ba sa bakin ciki da mutuwansu. Amma manzon Allah ya ce akwai wasu bayi ran da suka kwanta suka mutu har sama nan girgiza take, aljanna ta kosa su zo su shiga cikinta. Yanzu ba shauki muke ba mun ji labarin aljanna mu shiga. Akwai bayan da aljanna ita tana ta fata ne, Allah ka kawo musu ne, Allah ka sa muna cikin su. To jama'a irin waɗannan abubuwan su ne ake nuna mana domin mu zama nagartattun bayin Allah. Jama'a muna roƙo kamar yadda na faɗa, mu dage da addu'a kuma mu bi tsarin addu'a wajen sa ƙasanmu a cikin wannan addu'a da dukkan ɓangarorin da ake samun matsaloli. Mu roƙi Allah mu mai magiya. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce in kana roƙon Allah zama kaman ƙaramin yaro a wajen mahaifinsa, yadda yake naci da kuka da ragwabewa dole sai mahaifin shi ya mai wannan abun, ka zama haka a gaban Allah domin kai bawan shi ne. Mun gane ko? Sannan a cikin addu'a dai mun riga mun ji kakkai addu'a bi ismin aw qati'ati rahmin, abin da zai yanke zumunci ko zunubi. Mun gabatar da wannan, Allah madaukakin sarki ka amsa mana. Ni ma ina bara ainihin a taƙaice duk wanda zai addu'a ya sa ni a ciki da wata buƙata ta wata musamman, mu haɗu mu sa juna, Allah ya karɓa mana. Za mu ciki ayan to insha Allah.
Akar makalla ni ma haka.
Za mu cike wannan sura da ayoyi biyun da suka ragu a cikinta, shine aya ta 59 zuwa ta 60. Akramaka Allah mai Allah ya ce.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Jazakumullahu khaira. Ubangiji ta ce fa inna lil ladina zalamu, lalle ga waɗannan da suka yi zalunci zanuban, suna da wani kaso mithla zanubi ashabihim, misalin kason waɗanda suka jibinci al'amarinsu. Fala yasta'jilu, Allah ya ce kuma ba a musu gaggawa a irin wannan kaso da Ubangiji ta'ala ya kasa ya ba su za su kwasa, shine kaso irin na azaba. Allah ka tsiratar da mu. Suna da wani irin kaso mummuna wanda Ubangiji ta'ala ya kasa ya ije musu, za su ɗiba, shi ne kaso na azaba.
Inna lillahi.
Sai ya ce fawailul lillazina kafaru, banin azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirce min yaumihim, a wani irin yini nasu, shine yinin kiyama, alladhi fihi yu'adu, wanda a wannan yinin an musu alƙawarin shi.
Kun ga su sun so a yi musu abin a duniya ya Allah ce a'a, mun yi alkawari sai yinin ya zo tukunna. Domin ai a wurare da dama a cikin Alƙur'ani yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Sun gaggauta maka a kawo azaban mana. Allah ce a'a, wa inna jahannama, lallai ita jahannama, la muhitatun bil kafirin, kewayayya ce, an riga an mata da'ira, za ta ɗauke duk yawan kafirai wanda suka muna na ladabi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yastajilunaka bil azabi, wannan azaban da suke ta gaggautawa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce gaske ce, domin walan yukhlifa Allahu wa'ada, Allah bai saba alƙawarin shi. Wannan azaban da suke ta so da ta zo a gidan duniya, afa bi azabina yastajilu, Ubangiji ta ce ba dai akan azaban mu ne ba suke gaggawa. Ya Allah ya ce afara'aita in matta'nahum sinin, duk yadda suke ga mun ni'imtar da su shekaru, thumma ja'ahum ma kanu yu'adu, wannan abin da aka yi alkawari Allah ce zai zo musu. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'u, duk abin da suka tara wallahi a wannan yinin ma kanu yumatta'un, ba za su ji daɗin shi ba. Kuma ya kake ganin al'amari, mutum zai ji daɗi a duniya, zai gwangwaje, zai more, amma ranar da aka ce ranar mutuwan shi ne, ranar da wal tabbati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq, to nan fa fala saddaka, babu kwata-kwata abin da zai amfane shi, ba wani abu da zai zo ya ce zai amfane shi a wannan lokacin. Sadaka ce san a ba zai yi ba, to ballantana wani abu wanda ba haka ba. Shi yasa Ubangiji ta ce ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, ba wani abun da zai ainihin amfanar da su. To wannan su ne Ubangiji ta'ala ce fa inna lil ladina zalamu dhanuban. Kalmar dhanub, malaman musulunci na tafsiri sun tattauna ta, suka ce dhanub bi ma'ana addalu min al'azabi, shine wasu masakai na azaba. Domin an ce zanubi ana nufin guga ko bokitin ruwa. Hadisin wancan mutumi as-sulukul ghatbani, Allah ya kara mai yadda, wani balaraban karkara ne da ya zo masallacin ma'aikin Allah a garin Madina. Ana zaune haka ana ba da karatu, sai ya ji fitsari ya matse shi. To akwai ɗan sauran wuri a baya, sai ya je ya ainihin makale jikin surwan masallaci can baya ya tsada fitsari a wurin. Kaga wannan ai watan aiki ne irin na mutanen karkara, ko ba haka ba? A ce a cikin jama'a duk gashi, amma ka je can ka tsada fitsari. Sahabbai da suka gan shi sai suka tayan mai da hayaniya. Fanahahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su akan wannan tsawa da suke mai. Falamma qada baula, yayin da ya gama fitsarin nashi, amara rasul sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin min ma'i, sai manzon sallam yayi umarni a kawo bokiti ɗaya, shine a shahidin kawo hadisi bi dhanubin, kamar yadda kalmar dhanub bi fatihi zali kenan a cikin Alqur'ani, ita ƙwaya ɗaya ce ita kenan. Ta zo kuma a hadisi, shine wannan hadisin da na kawo, yana nufin zanubi bi ma'ana addalu, watan cikakken bokiti na ruwa. Fa ugrika alaihi, annabi ya ce aje a watsa akai. Mun gane ku? To nan gurin Allah ya ce fa inna lil ladina zalamu, ya ce zanuban, suka ce zanu a nan ai zanuban, ai bi ma'ana addalu min al azabi, suna da masakai ko bokitai irin na azaba wanda Allah zai ce ai ta juyewa a kansu. Allah kiyaye. Mithla dhanubi ashabihim, misalin azabar da aka saukar ma waɗanda suka yi hali irin nasu. Yanzu mun an faɗi mana wasu al'ummomi da suka wuce Allah ya musu ruwan bama-bamai na azaba, irin ƙura qaumi Lutin, mun karanta tarihinta, irin ashabul fil, arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihija. Kaga wannan duk ruwan azaba ake musu. To wai waɗanda suka yi hali irin nasu a yau da ba a yi musu ruwan azaban ba, ya abin zai kasance? To shine suka ce mithla dhanubi ashabihim, duk wanda ya hali irin na kafiran baya ba a fara ɗanɗana mai azaba irin yadda aka yi musu a nan duniya ba, to in aka je lahirar ne he a haɗa mai duka. Shi su an ɗan fara rage musu a ina? A duniya. Domin kaga Iyalan gidan Fir'auna, Ubangiji ta'ala ya ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To kaga tun a nan duniya ake musu azaba, kamar yadda Allah ya ce ghuduwan wa 'ashiya, safiya da maraice. Wanda ba a yi mai ba to sai a tattara mai shi kuma ran kiyama sai a bashi jumlatan kenan wannan azaba, shine mithla dhanubi ashabihim fala yastajibu. Al-imam Suddi ya ce a'a, fa inna lil ladina zalamu dhanuban, lalle ga waɗanda suka yi zalunci suna da nasibun min al'azabi, wani kaso cikin azaba da Allah ya aje, mithla dhanubi ashabihim, kwatankwacin zunubi ko azabar waɗanda suka ɓatar ta wannan hanya. Ya ce abin da Allah ke nufi a nan kenan shi ne maza sun ya faɗi a wani hadisi, ya ce man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha la yanqus min awzarihim shay'a. Dukkan wanda ya kawo wata tsirfa, wani mummunan koyi, wani abin da Allah ya hana, he ya nuna ma wasu sai suka koya, shine man sanna sunnatan sayyi'a, wanda ya koyar da wani mummunan koyi, to falahu wizruha, yana da zunubi kwatankwacin abin da ya koyar, wa wizru man amila biha, da zunubin adadin waɗanda suka ɗau hannu daga wurin shi suka koya, la yanqusu min auzarihim shay'a. Duk cika ba za a ce an rago daga zunubin su ba ko azaban an haɗa mai, a'a, yadda suka kwasa a ɗaiɗaikunsu haka Allah zai ba shi kaso cikakke na ɗaiɗaikunsu, adadin yawansu he ya haɗa mishi bayan kuma nashi na musamman. Shi yasa malaman musulunci suka ce haramun ne a da ka tsinci kanka akan ɓata, ka saba ma Allah lokacin kila ƙuruciya ne, sai ka ga yanzu wani yanayin irin abin da kai a da lokacin ƙuruciya, yanzu girma ya zo maka, sai ka ce haba yaro, ai duk abin da za ku yi ba za ku yi irin abin da muka yi ba. A agomushin lokacin mu muka yi suna haka a ina?
Lagos.
Ai an gane ko jama'a. Malam musulunci suka ce lokacin da ɗan adam yake jin daɗin ba da tarihin abin da ya gabatar na ɓarna, to yanzu Allah ya ce mala'iku ku ɗauko littafin mummunan aikin ku ci gaba da rubuta mishi. Shi yasa ne ka ce haba yaro, wannan abin da kake ba mai kyau ba ne, ka tuba. Za ka yi da na sani a lokacin da ba zai ma amfani ba, ka kai mai nasiha ke. Amma ka ce kai ina, ai duk wani gida in kai ka zo ɗin nan ai da mu aka yi shi, ko ba haka ba? Maraban to je ka tambaya in aka buga su wane ne suka a gidan. A wannan lokacin ba ka ɗauko abubuwa da yawa. An fa ci gaba da rubutun aiki daidai da wanda kai a wancan lokacin. To tuba ake so jama'a. In aka yi haka to bata zama taubatan nasuha ba. Amma idan kai nadama ka nuna a'a kar a yi irin abin da kuka yi, domin abin da kuka yi ba daidai din ba ne, ba ma ka kawo labarin shi ba, to kaga tubanka tana nan taubatan nasuha ke. Ce mu ma da muka yi wancan abun a da, in ma ka ji labari yanzu da na sani muke, ina ma ba haka muka bi yadda rayuwar mu ba, to kaga wannan daidai ke. Kuma idan mutum ya yi irin wancan munanan ayyukan, abin da ake da buƙata a lokacin da ya tuba, to ya fito ya bayyana ya tuba a adadin waɗanda suka bi shi a wannan mugun aiki. In sun tuba falillahi alhamdu, idan ba su tuba ba shi daga wannan lokacin ba za a tattara mai adadin zunuban batar da su ɗaya ba ko koya musu wannan mugun aikin a zuba mai. A'a, daga wannan lokacin Allah ya sa iyaka. Kamar kila mun gane. Shi yasa aka ce a cikin annabawa da manzanni ba manzo ko annabi da ya kai annabi Muhammadu samun lada, domin shi an turo shi ne ilan nasi kafatan. To wannan mutanen ko duk wani aiki da za su yi a bisa shiriya ta sa, to zai samu lada adadin wanda Allah ya ba su. Suka ce kamar haka kuma shedan ba wanda ya kai shi samun zunubi, saboda duk wani batacce to shedan ne kuma shugaban shi. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Shine wannan ba a so ka koyar da mugun abu. A riƙa koya ma yara abin da bai dace. Za a ga wani shi burin shi a cikin anguwa ko a gari ya ɓata yaran mutane. Yana da dabar da ya haɗa, yana koya musu shaye-shaye ne, shan taba sigari ko shan ƙwayoyi da irin waɗannan abubuwan, wanda za ka ga waɗannan abubuwan ba su dace da mu ba, da tarbiyyarmu da addininmu bai dace da haka ba. To.
Lallai masu yin haka su sani, fa inna lil ladina zalamu, Allah ya ce a faɗi muku ku azzalimai, lallai abin da kuka aikata na zalunci, zanuban, kuna da kaso na azaba, mithla zanubi ashabihim, kuna da kaso kwatankwacin adadin waɗanda kuka koya ma wannan mummunan aikin. Fala yasta'jilun, amma Allah ya ce ba a gaggauta muku, ya yi tanajin wannan inda za ku tuba, to Allah yana da yafiya, ya tanaje ta ga waɗanda suka yi mummunan aiki, zai yafe musu. Domin ka duba wancan kafirin Qurayshawa sun kori manzon Allah a garinsu, sun ƙwace dukiyoyi, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Sai Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka ce waɗanda suka yi wannan ta'addancin, suka yi kafirci, suka yi manzon Allah kaza da kaza, da za su hannu, Allah ya ce yughfar lahum ma qad salafa, duk abin da ya gabata wannan wallahi za mu gafarta musu. Amma wa in ya'udu, wallahi in suka koma suka ci gaba da yi, faqad madat sunnatul awwalin. Allah ya ce to sun ga yadda muke da 'yan shekaran jiya da 'yan jiya, wallahi za mu yi musu. Saboda haka ba a so mutum ya doge a zunubi, in ya ji cewa ga abin da yake bai da kyau, to mar maza ka tuba. Ubangiji ta'ala ya tanaji yafiya, zai yafi maka. Fawailun, in bai tuba ba to akwai wani bani, wani kwarin azaba. Manzon Allah ya fassara wailun da bakin shi mai tsarki, da bakin shi mai albarka. Annabi ya ce wailun wadin fi jahannama yasta'idu minhu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wailun wani kwazazzabo ne, wani rami ne a cikin jahannama, ita kanta in yayi tiriri ya numfashi tana neman tsarin Allah da shi domin ya buwaye ta. Domin Allah ka ji wannan al'amarin ba, wailun kenan. To can za a kai su a iji wannan wailun din, waɗannan mutanen can ne ma'ajiyarsu, can ne prison ɗinsu. Allah ka tsare mu. Alladhina lilladhina kafaru, ga wanda suka kafirce, wato wanda bayan sun ji nasiha, sun ji wa'azi, sai suka ƙibi, to Allah ya ce wancan kwarin a jahannama ya tabbata a gare su min yawmihim, a wani irin shu'umin yini a kansu. Shu'umin yini shine yinin tashin alƙiyama da zai zo musu a wani irin yanayi a burkice, allazi yu'adun, wanda an musu alkawarin tattara waɗannan abubuwan kuma a kammala musu wannan ranar. Nan ne kuma wannan sura ta kammala kamar yadda ta kammala muka kammala ta. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya cika rayuwar mu da alkhairi, ya ba mu ikon aikata abin da yake so, hani kuma ya ba mu ikon hannuwa. Akwai tambayoyi da za mu ansa gwargwadon iko kamar. Mai tambayan farko sai assalamu alaikum malam, ina jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma muna gode maka. Ina fata Ubangiji ta'ala duka ya gode mana mu da ku. Ya ce Allah ya albarkaci rayuwa da iyalai gaba ɗaya, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya da iyalan namu. Ta ce tambaya na malam ita ce, ni matar aure ce, na saka implants, wato maganin ba da tazara na haihuwa. Ina fuskantar zuban jini a farko, tsakiya da ƙarshen watan nan. Ma'ana ba na iya bambance menstruation ɗina da na ciwo, watan da na wanda ya saba zuwa mata na al'ada kenan take nufi, da kuma na wannan abin da ta sa. Azumi biyu kawai na yi saboda kasancewa na a cikin wannan yanayi, to ya zan yi? To, kun ga wannan fatawa tata, abin da ya sa period ɗin nata ya rikice, watan sa wancan implant ɗin ko? Ina ganin ko ba ina gani ba, abin da na karanta a cikin fatuwan Muhammad bin Salih al-Uthaymin da Abdullahi bin Abdul Aziz bin Baz, kuma wannan ita ce fatuwar lajnatu da'ima, abin da suka ce mace za ta iya shan ƙwayoyi ko ta sa implant a jikinta. Wannan fatuwan sun ba da ita ne ƙarƙashin matar da za ta tafi aikin hajji. Mun gane? Saboda kar ta je period ɗinta ta zo, kaga in lokacin ta zo kuma duk za a dakatar da wasu abubuwa ko? Kamar yadda haka ya faru da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
Amin.
Ta ce lamma ina sahifa hidtu, ta ce muna zuwa wani wuri da ake ce masahifa hega haida ta kama ni. Ta ce kawai sai na fashe da kuka. Sai manzo sallam ya ce if'ali ma yaf'al al-haji illa alla tatufi bil bait hatta tatuhuri. Ya ce ki aikata duk abin da Alhaji zai aikata, sai dai ba za ki tawafi ba ko ɗaya. To kaga in ba a yi tawafi ba a aikin haji, kaga ai rukuni ya kare ko? To a wannan ƙarƙashin fatawan ne Muhammad bin Salih Uthaymin da bin Baz suka ce mace za ta iya sa abin da zai tsaida mata da jinin gaba ɗaya ya ɗauki, ta hanyar shan ƙwayoyi ko ta hanyar ainihin sa wannan abu. Tunda su a ilimin masu sanin harkan wannan al'amarin, ita period ai in ta zo akwai alaman mace mahaifarta ba komai kenan. Yayin da jinin ya ɗauke, in aka sadu da ita za ta iya ɗaukan ciki. To sai kuma ya kasance yin amfani da wannan ko jinin ya zo kuma ainihin juna biyun ba za ta ɗauke shi. To sai suka ce in har abun zai affecting ɗin lafiyar ta, jinin ya rikice ya riƙa zuwa ta wani yanayi, to zai iya zama haramun gaba ɗayan shi. Amma ba zai rikita al'ada ba shi kenan. To kin ga kin ce ya rikita al'ada, to kin ga za a koma fatawan waɗancan malaman kenan cewa zai zama haramun. Sai dai in ya zama kin sa ne saboda shawarar masana harkar lafiya a yanayin da ake samun haihuwa. Wata matan dole ne ta amfani da hakan saboda samun tazara na yanayin ceto ranta ko ceto ran abin da ta haifa. Ana samun irin waɗannan matan saboda gwarne da suke yi. Sai ka ga wani lokacin goyon cikin da shayarwa har ana tsammanin za a iya rasa ta ita kanta uwan. To he malaman musulunci suka ba da shawaran a iya implant a wannan yanayi. Ko kuma ka ga wanda aka haifa ɗin wanda bai zo ɗin ba yana sa wannan da yake samamme kamar za a iya rasa shi saboda kwaikwaiwa da laulayi. To a iya implant ka a ɗauki wannan cikin saboda kula da shayarwa da wannan. Ƙila mun gane. Wannan gaskiya shine malaman musulunci suka ba da dama don yin implant. Amma in an sa implant ne ko shan hormone saboda family planning, to wannan kafirce ma dokar Allah ne. Malamai haka suka faɗa kai tsaye, saboda wannan imlaki kenan. Ubangiji ta'ala kuma ya hana shi, wala taqtulu auladakum min imlaqin. Wani wurin ya ce wala taqtulu auladakum khashyata. Kaga can ya ce saboda talauci, can kuma ya ce gudun talauci. In ku kalli da ayoyi guda biyu suna ba da ma'ana ne mabambanta. Saboda talauci, mutum yana cikin talaucin kenan, sai ya familin watan ya hana haihuwa ya ɗauke ta gaba ɗaya. Menene yasa ya ɗauke haihuwan? Cikin talauci yana cikin halin kakanikayi, cikin halin wayo ni yasu. Mun gane wancan khashiyat imlakin fa, a tunanin talaucin zai iya zuwa nan gaba in sun yawa. A yanzu condition ɗin da yake ciki babu talauci, amma samuwansu yake tunani ɗawainiyansu zai iya jefa shi ciki. Allah ya ce karkai. Jama'a mun gane ko? To kin ga wannan yanzu ya zo ya rikita al'adan. To sai mu dawo hukuncin jini da kika tambaya. Hukuncin jini da yake zuwa ba kya bambancewa da jini wanda ya saba miki zuwa na al'ada da shi, za ki iya bambancewa. Yanda za ki bambance, kafin sa shi kin san kwanakin da kike a wata na period ɗinki. Wannan matakin farko kenan. Na biyu, yanzu samuwar shi ne yasa jinin ya rikice, to za ki iya bambancewa lokacin shi da wannan lokacin. To amma idan jinin da yake zuwa kuma sun zama kala ɗaya da na period ɗinki da wannan ɗin, to duka hukuncinsu ɗaya ne. Manzo sallam an mai tambaya akan jinin haida. Annabi ya ce jinin haida shi damun aswadun yu'raf, jini ne baki tsududu mai tunkuɗan juna mai ƙarni. Mun gane ko? Wannan shine haida. Jinin da ba wannan ba jinin ciwo ne, istihada ne, bai hana komai na ibada. Saboda haka idan jinin da ya ɗoru a bisa jinin da kike yi ba irin jinin haila ba ne wanda ke kin san shi, to wannan hukuncin tsaye da azumin bai a kanki da tsaye da sallah. Za ki ci gaba da azumi, za ki ci gaba sallanki. Jama'a kila mun fahimta. Wannan shine abin da malaman musulunci suka faɗa, saboda a gidan manzon Allah kes ɗin jinin istihada ya faru.
Ummu Habiba ne ta yi. Aƙalla wata ruwayan ta ce ta yi shekara 9 tana jinin istihada. Nana Aisha a abin da sunan suka ruwaito ta ce in har ta je masallaci wajen tsayuwar sallah muna sa wani faranti ko ɗan flat a ƙarƙashinta saboda kar ya ɓata wurin da za ta yi. A haka take ta yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarce ta da haɗa sallan azhar da la'asar da magriba da isha'i. Mun gane? Subahi kuma ta yi ta aurore saboda jinin istihada jinin ciwo kenan. Shi jini ne siryan zaka ga shi yadda aka san al'adar yadda jini yake, normal jini. Amma jinin haiba kuwa to damun ne, annabi ya ce aswadun yu'raf, wanda mata sun san shi. To in har kin iya baibaicewa kamar yadda annabi ya faɗi ma Ummu Habiba, ya ce idan kina istihada sai kuma hailar ki ta zo, to sai annabi ya ce ki dakatar da sallah da kaza da kaza, ya ce qadri ayyami haidatiki, gwargwadon kwanukan hailarki. Wato yanzu ana nufin hailar za ta iya zuwa ta tarar da irin wannan jinin sai su ta zuba gaba ɗaya. Jama'a mun gane? To in ta gano haka sai ta tsaida. Da ta ga jinin wancan ya ɗauke da ke haɗuwa da wannan, to sai ta wanka sai ta ci gaba da sallar ta kuma. Still fa ga wannan jan yana zuba ko, amma wancan bakin ya ɗauke, to sai ta yi wanka sai ta ci gaba da ainihin mu'amalar addini da sauransu.
Mm.
Sai ta ce insha Allah zan ji amsar saboda ina sauraron ka a speaker daga inda nike, ina kuma samun bidiyon karatun na rana 4 da ta wuce. To wannan dai shine insha Allah ta'ala, in dai saƙon ya zo miki, to wannan shine hukuncin. Kuma waɗannan karatuttuka kamar yadda suke a YouTube, ga Awal darakta nan zai ci gaba da zuba su, insha Allah za a ci gaba da amfana. Shi ma muna roƙon Allah ya gode mishi. Tambaya ta biyu, wannan mai tambayan bayan ya sallama ko ta sallama ce ina hukuncin wanda ya shiga sallar jam'i amma bai sami raka'a ko ɗaya ba har aka sallame, sai ya ga wani jam'i sai ya sallame wannan da ya samu, sai ya bi wancan sabon jam'i. Shin ci gaba da wannan jam'in da bai samu raka'a ko ɗaya ba ya fi ko bin wannan sabon jam'i? To manzo sallan dokar da ya ba mu cewa idan ka ji ana sallah ka taho masallaci, inda ka riski liman to ka kabbarta ka yi yanayin halin da yake ciki. Sai annabi ya ce abin da ka rasa sai ka ciko, abin da ka samu sai ka ɗora akan haka. Saboda haka malamai suka haɗu akan cewa mafi alkhairin jam'i shine na farko. Kai balma a mazhabin ma malikiya da wasu daga cikin maluma suna ganin maimaita jam'i a masallaci mai limami ratibi to bai halasta ba. Suna ganin kawo wani abu ne wanda bai kamata a masallacin ba, tunda dai an yi sallah limami a ratibi, to he dai mutum kuma ya je can ya nashi, wannan dai jam'in an riga an gama shi. Su suna da wannan fatawan. To amma za a ga dai ana yi ko ba haka ba? To amma duk da ana yi dai ba zai hana a faɗi wannan hukuncin ba.
Eh.
Saboda haka kuma shi ka zo ka samu liman ko da a ce qadir ma yusallimu min salatihi ne, gwargwadon abin da ka samu bai wuce sallamar da liman zai yi ba, to ya fi maka alkhairi sama da sabon da za ku je ku tsara. Yawa ya fi maka alkhairi wannan jami'in ka shiga cikin list ɗin shi, ya fi maka da ka je kuma ka sake sabon wani jam'i da za ku kulla a baya. Wannan dai shine wallahu alam. Kuma saboda lokaci insha Allah ta'ala.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah malam. Mutum ne ya saki matan shi. Ta gama idda sarai. Da ɗan daɗewa sai ya rasu.
Na'am. Na'am.
Kuma saki ɗaya ya mata. To sai Allah ta gama idda sai ya rasu.
Eh, na gane.
To ya tsakanin su yake?
Tambayan da yake shine mutum ya saki mace saki ɗaya, sai ta tafi ta idda salafatu quru ɗin nan. Ta gama wannan wanke iddan gaba ɗaya ta saki da ya mata saki ɗaya, bai komo da ita ba kuma ya kwanta ya rasu. Mun gane? To ai ba wani aure a tsakaninsu. Da a ce yanzu yana da rai kuma ya nuna yana da bukatan ta, me za a yi? Sabon aure, sabon sadaki, ko ba haka ba? Akwai yiwuwan ina zuwa, akwai yiwuwan a cikin lokacin da kila da yana da ran ya ce to ke ya kamata.
Mu daidaita ta ce a'a, ba tana da dama haka ba, ce ban san ka, ban zaɓe ka ba, za ta iya zuwa ta zaɓi wanta aure shi ko shikenan. Ai babu wani hukunci a tsakaninta da shi na abin da ya shafi mutuwarsa, watan ba za ta yi mai ta kaba ba, ba za ta ci shi gado ba, aure ya riga ya rabu. To bari mu ci can tukuna. Wa alaikum salam.
Kamar sallar Juma'a da kai magana da
Na na.
idan mutum bai samu wannan sahun guda uku ba, kuma ya zo cikin makara haka, liman ya tada sallah misali. Ya matsayin sallar nashi? Ko kuma waɗanda suke tafiya a kan hanya sun zo sun tarar ana sallar ne, wani ya zo da alwalan shi, wani kuma zai iya yin alwala ya samu sallar. Ya al'amuran su kuma wayannan irin wannan?
To ɗan tsaya tukuna, ga wata tambayar nan wadda take da haɗi da wancan.
Na'am.
Cewa sai ya kasance bata gama iddar talaku ba sai ya mutu. Mun gane? Eh, malamai suka rabu kashi biyu a nan gurin. Jumhur sai suka ce daga wannan lokacin za ta tsaye da iddar talaq ne, sai ta ci gaba da ƙirga iddatul mutawaffa anha zawjaha. Mun gane? Za ta tsaye da iddar saki, sai ta ci gaba da ƙirga iddan wadda aka saka. Ragowar iddar da ta kirgo na sakin za ta ɗora a kanta, sai ta ci gaba da ƙirga iddan wanda mijinta ya mutu.
Kaba, na'am.
Eh, arba'atu ashurin wa ashara. Mun gane ko?
Na'am.
Sai Malikiya suka ce a'a, lallai za ta tsaida iddan saki, ba za ta ci gaba da ƙirga iddan saki ba, za ta ci gaba da ƙirga iddan almutawaffa anha zawjiha ne, amma almusta'anifa kuma za ta fara ƙirga ne daga farko. Suka ce za ta fara ƙirga daga lokacin ɗaya, biyu, uku har ta tafi. Mun gane wannan cika wannan watanni. Amma su jumhuri suka ce a'a, abin da ta ɗauko na iddar saki to ta haɗa da shi wajen ƙirga iddar wadda mijinta ya rasu. Ƙila mun fahimta. To wannan shine abin da suka faɗa.
Na'am.
Kuma inda aka samu wannan ikhtilafin ko khilafa a tsakanin malamai, zaka ga akwai yanayi da yake zuwa dole a ɗauki ɗaya daga cikin biyu. Abin bai tafiya haka, ko da za ka kai ya saba ma tsarin ko yanayin ko wani abu, wallahi sai ka ga wani abin ya zo, sai ka ga ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan shine samun sauƙi. Akwai matan da mijinta ya sake ta, ana nan ana nan iddanta bata cika ba sai ta rasu. Mun gane ko? Da ta rasu, kaga tunda tana nan a matar shi ba za ta ci gado ba.
Taji.
To lokacin da aka zo rabon gadon, sai aka samu wasiya a cikin wasiyar shi cewa duk wata mata da take ƙarƙashin igiyar auren shi ya biya mata Saudiya. To sai aka lura idan da za a rushe kirgan su fara ƙirga daga haka, to lokacin tafiyan zai zo ba su gama idda ba, za su Saudiya ba za su je ba, dole sai sun wanke ta kafa. Amma kuma ita wannan sakin da aka yi mata, in ta hada da kwanakin sakin tana da dama ta tafi wancan. Sai aka ce to ɗauki wannan, ita ta samu dama ta je sai ku bar waɗancan ne da shekara ta dawo sai da suka yi ciko. To gaga wannan akwai circumstances da zai zo dole ko fatawa da kake jin malamai suna yi, wallahi ba su yin ta haka nan. Tana da amfani, tana zuwa ta zo za ga ce musu amfani. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Tambayar da yake yi shine akan abin da ya shafi sallar Juma'a, ya ce idan mutum bai iya samun sahu na ɗaya da na biyu da na uku. To yanzu ne ma sallan ya kwaɗaitar yanayin fitowa da wuri a zo a riski waɗannan safafe ko eh mutum bai samu ba, sai ka zauna a sahun da yake ba waɗannan ɗin ba. Mun gane wannan dai addu'an ne, to ta kubuce ma mutum, domin wannan wani abu ne special na daban ne na musamman. Sahun da mutum ya samu shi kenan. Maganar da yake faɗi cewa liman ma ya kabbarta, ai mun ce ba kabbara ba, liman hawa mimbarin shi kaɗai ya sa mala'iku sunayen da suke ɗauka na masu shigowa sallar Juma'a sun rufe littattafan su ma sun zo sun yi sau yastami'una dhikra. Saboda haka bai shiga ciki ba. Sai magana akan matafi masu tafiya akan hanya, sun ji za a tada sallar Juma'a, maza maza a yi fakin a zo a ruge a zo za a yi sallah ko. Wannan ba shi ne aka ɗora matafi ba. Hadisi sahihi maza sallar ya ce babu sallar Juma'a akan matafi, saboda ita Juma'a tana.
Na'am.